Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta ce Sarki Sunusi ba shi da hujjar tsame kansa daga zargin badakalar naira miliyan 3,000 da ɗoriya da ake yi masa. Ita kuwa ƙungiyar likitoci ta ƙasa ta yi kira da a samar da cibiyar ba da agajin gaggawa a kan titin Kaduna zuwa Zaria saboda ƙaruwar munanan haɗura. Sannan kuma za a ji cewa an hallaka mutane da dama yayin wani hari da aka kai a can jihar Neja. Kazalika ƙetare za a ji cewa ɗan bindigar nan da ake zargi ya kai hari a Netherlands ya ƙi amsa laifinsa gaban kotu da aka gurfanar da shi da safiyar yau. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya da fatan ana cikin ƙoshin lafiya a yau Juma'a 11 ga watan Shawwal shekara ta 1440 bayan hijira. Hakan ko ya yi daidai da 14 ga watan Yuni na shekarar 2019 miladiya. Sai a gyara zama a kuma bi mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara su tare da ni Nura Haruna Mudi da kuma abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta ce ba hujja ba ce mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ce ba shi ne a kawo masarauta ba ko mai kula da asusu. Haka dai na ƙunshe cikin rahoton bincike da hukumar da take gudanarwa game da zargin waɗaka da dukiya da aka yi wa masarautar daga shekarar 2014 zuwa shekarar 2017. A jiya ne dai aka ba da kwafin rahoton mai ɗauke da sa hannun shugaban hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado ga ofishin sakataren gwamnatin Kano da wani kafi ga manema labarai. Hukumar ta yi zargin cewa sabbin gine-gine da aka gudanar a masarautar sun samu sahalewa ko kuma umarnin Sarki Sanusi, inda hukumar ta ce hakan wata alama ce da ke fayyace cewa sarkin ne ya gudanar da gine-ginen da aka kashe naira biliyan 4 da miliyan 794 da dubu 457 da kuma naira 185 har ma da kwabo 74 da ke asusun masarautar a asusun First Bank.